Kamo sashen Hausa na BBC a shirinmu na ƙarfe 6:30 a wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ɗaya daga cikin 'yan takara uku masu ra'ayin riƙau a zaɓen Iran ya shige gaba bayan ƙirga kusan rabi, wato bayan ƙirga kusan kashi 42 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Yau Asabar shekaru 10 kenan tun bayan da ƙungiyar ISIS mai da'awar kafa daular Musulunci ta sanar da kafa daula ta farko a Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, ƙungiyar kwadagon ƙasar ta mayar da martani bisa ƙoƙarin da wasu gwamnonin ƙasar ke yi na ganin cewa an baiwa kowace jiha damar ƙayyade abin da za ta iya biya a matsayin mafi ƙarancin albashi.
Mu a wajen mu kama ba su gane meye ne ana magana a kai ba. Wannan abin da ake magana a kai, in ta ce 100,000 ne, ba wanda zai biya kasa da 100,000. In ka iya ka biya 300,000 ma ka biya, amma ba za ka biya kasa da 100,000 ba.
Har wa yau a Najeriya, hukumomin lafiya sun kaddamar da wani sabon shiri na sauƙaƙa kuɗaɗen da ake kashewa wajen kula da lafiyar matan da ke fama da cutar yoyon fitsari.
Za a musu aiki ba tare sun biya ba, domin a taimaka musu waɗanda su ba su da ƙarfi, watan ba su da abin hannu, a zamanto sun samu lafiya ba tare da sun biya kuɗi na aikin ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Ɗaya daga cikin 'yan takara uku masu ra'ayin riƙau a zaɓen Iran, Sa'id Jalili, ya shige gaba bayan ƙirga kusan kashi 42 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ma'aikatar cikin gida ta ce Masud Fajakian mai sassaucin ra'ayi kuma likitan zuciya ne ke biye masa baya.
The hardliners are predicting that neither of the two frontrunners will
Wakilin BBC ya ce masu ra'ayin riƙau ɗin na ganin cewa babu ɗaya daga cikin mutanen biyu da zai iya samun kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A don haka babu makawa sai an je zagaye na biyu da aka tsara gudanarwa ranar Juma'a mai zuwa. Zaben dai ya biyo bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a watan jiya. Wata kotu a Panama ta wanke dukkan mutane 28 da ake tuhuma da laifin karkatar da kudade kan badakalar Panama Papers. Ɗaya daga cikin waɗanda aka wanke ko kuma daga cikin waɗanda aka wanke akwai Yojin Mossack da Roman Fonseca, wanda ya marasu yanzu. Kuma su ne suka mallaki shahararriyar cibiyar lauyoyin nan ta Mossack Fonseca da ake zargin cewa tana cikin badakalar dumu-dumu. Shari'ar dai ta fara bayyana ne a shekarar 2016 bayan da aka kwarmata wa 'yan jarida wasu kunshin bayanai sama da miliyan 11 na yadda wasu masu hannu da shuni ke amfani da ƙasar da ba a biyan haraji wajen ɓoye arzikinsu. Ba a taɓa ganin bankaɗa irin wannan ba a tarihi, wadda ta shafi gaggan 'yan siyasa sama da 100 da shugabannin ƙasashen duniya da dama. Shugaban ƙasar Bolivia Luis Arce ya ce gwamnatinsa ta samu ƙarfin gwiwa sakamakon goyon bayan da ya samu bayan juyin mulkin da bai yi nasara ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin kalamansa na farko tun bayan yunkurin a ranar Laraba. Wani alkali ya umarci tsohon hafsan sojin ƙasar Juan Jose Zunga ya yi zaman gidan yari na jiran shari'a na tsawon watanni 6 bisa zarginsa da laifin tada ƙayar baya da kuma tada zaune tsaye a ƙasar. Janar Zunga dai ya yi ikirarin cewa shugaba Arce ne ya umarce shi da ya yi yunkurin juyin mulkin domin ƙara samun shiga a wajen jama'a. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau Asabar shekaru 10 kenan tun bayan da ƙungiyar ISIS mai da'awar kafa daular Musulunci ta sanar da kafa daular ta ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya a shekarar 2014. Sai da ta kai ƙungiyar ta ƙwace yawancin Siriya da Iraki kafin daga bisani ƙasashe sama da 70 su mata taron dangi su wargaza ta. Daga bisani ƙungiyar ta sake farfadowa, amma wannan karan a yankin kudu da hamadar Sahara, inda take yaƙi a yankuna biyar. Daga can gabashin duniya kuwa, reshenta na Afghanistan ya yi ta kai hare-hare Iran da kuma Rasha a baya-bayan nan. ISIS ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da yada farfagandar ta intanet, ciki har da amfani da fasahar kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam wajen jan hankalin mutane su zama mayakanta. Tsawon shekarun da ta kwashe, ƙungiyar ta riƙa kai hari ga Kiristoci da Musulmai mabiya Shi'a da Yazidawa da duk waɗanda suka yi bara'a ga manufofinta.
Mutumin da ake kyautar zaton zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican na Amurka, Donald Trump, ya buƙaci sakin mutanen da suka mamaye majalisar dokokin ƙasar Capitol a ranar 6 ga watan Janairu. Yana magana ne bayan hukuncin da kotun koli ta yanke na cewa masu gabatar da ƙara sun zaƙe wajen amfani da dokar hana ta da zaune tsaye yayin gurfanar da mutanen a gaban kotu. Mr. Trump ya kuma jefa ayar tambaya kan goyon bayan da Amurka ke baiwa Ukraine, bayan da ya yi ikirarin cewa shi ne ya yi nasara a muhawarar da ya yi da shugaba Biden na jam'iyyar Democrat.
He got the debate rules that he wanted. He got the date that he wanted. He got the network that he wanted.
Ya ce ya samu ka'idojin muhawarar da yake so, a ranar da yake so, a kafar da yake so, da jagororin da yake so, to amma duk da haka ya kasa kare kansa. A nasa ɓangaren, a wani gangami a arewacin Carolina, wato Mr. Biden ya amince da rashin kataɓus a muhawarar, sai dai ya ce hakan bai hana shi faɗin gaskiya ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ɗaya daga cikin 'yan takara uku masu ra'ayin riƙau a zaɓen Iran, Sa'id Jalili, ya shige gaba bayan ƙirga kusan kashi 42 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ma'aikatar cikin gida ta ce Masud Fajakian, mai sassaucin ra'ayi kuma likitan zuciya ne, ke biye masa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Daukacin 'yan takarar huɗu sun samu amincewar hukumomin ƙasar, sai dai an samu ƙarancin fitowar masu zaɓe, inda wasu daga cikinsu ke cewar sun ƙauracewa zaɓen ne saboda gwamnatin Jamhuriyar Islama ta Iran bukatunta ne kawai a gabanta, ba na 'yan ƙasar ba. Wani abu da wasu ke yi wa kallon farfagandar ƙasashen yamma. Sai dai 'yan ƙasar sun bayyana mabambantan ra'ayoyi kan fita kaɗa ƙuri'un.
I know it's national duty.
Na san cewar haƙƙi ne na dukkan 'yan ƙasa da su kaɗa ƙuri'unsu, amma ba zan yi ba. Tsawon shekaru 45 kenan da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke mulki, amma babu abin da suka sa a gaba sai bukatunsu kan na 'yan ƙasar su kusan miliyan 80, kama daga waɗanda za a ce masu rajin kawo sauyi ne da masu 'yan ra'ayin mazan jiya, sun gaza kare 'yan Iran daga takunkuman da aka kakaba wa ƙasar. Shi ma wani ɗan idan ya bayyana ra'ayinsa jim kaɗan bayan kaɗa tasa ƙuri'ar.
ما شرکت می‌کنیم که سرنوشت
A matsayina na ɗan ƙasa kuma wanda ba ɗan siyasa ba, ina ga akwai buƙatar kowa ya fito don kaɗa ƙuri'arsa domin nuna goyon baya ga tsarin.
ریاست جمهوری ما رو داشته.
Tun da fari dai, sakamakon da ba a kai ga sanarwa ba sun nuna bayanan cewar wannan shine zaɓe na farko da aka fuskanci ƙarancin fitowar al'ummar Iran tun bayan juyin juya halin da aka samu na Islama a ƙasar a shekara ta 1979. An dai gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ne bayan mutuwar Ibrahim Ra'isi a wani hadarin jirgi mai saukar ungulu na shalkwafta a watan da ya gabata.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya ko, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta fitar da wata sanarwa wadda a ciki ta mayar da martani ga gwamnonin ƙasar game da yadda kowace jiha ke duba abin da za ta iya biya ta yanke shawarar adadin da za ta biya a matsayin albashi mafi ƙaranci. Ƙungiyar ta yi nuni da cewa da alama gwamnonin ba su ma fahimci tsarin dokar albashi mafi ƙanƙanta ba. Ga dai ƙarin bayani kan wannan batu daga bakin Comrade Benjamin Anthony, mataimakin shugaban ƙungiyar kwadagon ta Najeriya, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Maganan ƙarin albashin nan, gwamnoni sun zo sun zauna, su ma sun fito da sanarwa cewa su za su je su zauna su duba magana albashi bisa ga kowanne jihar. Amma abin da ya sa muka fito da na mu gaya ma duniya cewa al'amarin albashin nan ba yadda ake gani ba ne. Kama mu a wajen mu kama ba su gane meye ne ana magana a kai ba. Wato wannan abin da ake magana a kai, aka ce minimum wage, wato Yawa, albashi mafi kankanta wanda za a biya.
albashi mafi kankanta.
Kuma yadda ake tsarinta a kowace ƙasa a duniya shine za a zauna a duba a ce to, daga lokacin nan a mu ma'aikatan da tana da ma'aikata kaza za ta biya albashi mafi kankanta kaza. In ta ce 100,000 ne, ba wanda zai biya kasa da 100,000 in kana da ma'aikata kama 25. And in an faɗa haka, kowa zai doka ya tafi jiharsa ya je duba. In ka iya ka biya 300,000 ma ka biya. In ka iya biya 150,000 ka biya, amma ba za ka biya kasa da 100,000 ba. Abin da ake nufi kenan. So mu muna ga kamar waɗansu su ba su gane me wannan ake ce ba, kuma wannan doka ne daga ILO da yake kasa da ake bi.
To amma ba kwa ganin cewar gara gwamnonin su zauna su duba su ga abin da zai iya yiwuwa da a ce sun bi yadda ku kuke tsammanin za su bi kuma a kasa biyan albashin nan gaba?
To ka gani, wannan al'amarin nan gaskiya in ka dube ta sosai, wato rashin adalci ne a kasan kuma da Wato a zauna a ce ga gaskiya abin da tattalin arziki ta ce, a duba a ce a yi adalci a biya ma'aikacin mafi kankanta kaza.
Rashin adalci kamar yaya?
To ba su a zauna a duba irin shi, domin ka dube yadda ƙungiyar kwadago Najeriya ta tsara nata, ta fada cewa kuɗin haya kaza, kuɗin abinci ma'aikacin da zai dinga zuwa yana ci a ofis kaza, da shi da iyalinsa kaza, kuɗin mota kaza. To waɗannan da gwamnatin da ta ce 62,000, mun ce to ku tsara mana nawa ne kuɗin haya ciki, nawa ne kuɗin mota, nawa ne kuma kuɗin abinci mutum da matansa da yara sa guda huɗu. An gagara. To ka gani, in ka dubi wannan abun da kyau, ba adalci a wajen. Kuma in ka dubi rayuwa yanzu ta zama da tsanani. To yanzu buhun shinkafa nawa? Kusa 80,000. A yanzu na mai albashi mafi kankanta ba zai iya siya buhun shinkafa rabi buhu ba a wata ba.
To ku ya kuke so yanzu kenan?
Gwamnati da kamfanoni masu zama kansu sun ce za su biya 62,000, mu kuma mun tsaya 250,000. Aka ɗauka aka kawo ma shugaban kasa, shi ya zo ne duba menene ya kamata a yi ma ma'aikaci mafi kankanta a Najeriya, me ya kamata a biya shi. To yanzu ana haƙuri a jira a ji abin da shi zai fada.
Comrade Benjamin Anthony kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago a Najeriya. To daga batun mafi ƙarancin albashi a Najeriya sai kuma na lafiya. Inda hukumomin kiwon lafiya a ƙasar suka kaddamar da wani sabon shiri domin sauƙaƙa kuɗaɗen da ake kashewa wajen kula da lafiyar matan da ke fama da cutar yoyon fitsari a ƙasar. Ministan lafiya na Najeriya, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya ce shirin wanda za a gudanar kyauta tare da haɗin gwiwar hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasar zai kasance wani muhimmin mataki wajen shawo kan gaggan matsalolin kiwon lafiya da mata masu fama da cutar yoyon fitsari kan fuskanta a sassan ƙasar daban-daban. Ga dai ƙarin bayanin da ministan lafiyar ya yi wa editanmu Aliyu Abdullahi Tanko.
Shi cutar yoyon fitsari da yake damun mata wanda suka samu matsala wajen haihuwa yakan faru ne a matan da suka haihu, watakila jikinsu bai ginu ba, ko kuma ba su samu kula lokacin da suke da juna biyu ba, ko kuma in aka zo haihuwa ba su zo asibiti an haihu asibiti ba, sai ya kawo matsala na yoyon fitsari. Sannan sai kuma ya zamanto sun samu matsala a cikin gidajensu, aurakensu da kuma cikin al'ummarsu. To gyaran wannan matsalan yana buƙatan kuɗi, yana buƙatan kuma asibitoci su samu ƙwararru wanda su yi wannan gyara. Akwai asibitoci na musamman wanda suke a Ningi, a Babbar Riga a Katsina, a Abakaliki, a kuma jihar Edo, waɗanda suke irin wannan gyaran, da kuma wasu asibitoci wanda suke banda wannan, ba ƙwararru ba ne, amma su ma suna irin wannan aikin. To wannan tsari da muka yi tsari ne tare da health insurance, yanda matan da suke da ciwon Inshorar lafiya suke da ciwon yoyon fitsari, za a biya musu kuɗin aikin da za a musu, yanda kuɗin ba zai zama shine matsalan da zai hana su a musu gyaran ba.
Wato da inshorar lafiya. Wato abin da kake nufi shine matan da ke fama da matsalar yoyon fitsari kyauta za a yi musu aiki, gwamnatin tarayya ce za ta biya.
Ta hanyar health insurance da wannan asibitoci da na faɗa da kuma HMOs da suka signing wannan yarjejeniya, za a musu aiki ba tare sun biya ba, domin a taimaka musu waɗanda su ba su da ƙarfi, watan ba su da abin hannu, ya zamanto an taimaka musu sun samu lafiya ba tare da sun biya kuɗi na aikin ba.
To kamar yaushe wannan shirin zai soma aiki?
Wannan yarjejeniyar an sa hannun shi a wannan sati da muke ciki, kuma daga yanzu duk wanda suka yi enrolling a ciki ta wannan asibitocin za su iya samun daman wannan aikin ba tare da sun biya ba.
Ka faɗi manyan asibitoci guda huɗu Bauchi da Katsina da Edo da kuma Ebonyi. To kamar a nan wuraren ne kawai za a yi waɗannan tiyatan bisa wannan tsarin?
Yanzu a wannan farawan da aka yi, dole a fara a inda suke da ƙwararru kuma da aka saba yin wannan gwada wannan yanayi ya zamanto ya kawo tallafi wa wannan mata masu ciwon yoyon fitsari.
Kamar a wannan tsari, gwamnati na tunanin kamar mata nawa ne za su ci gajiyarsa a shekara?
Mata 13,000 muke sa zaton kowane shekara za a iya musu wannan aikin. Kamar yadda aka sani, matsalolin aihuwa yakan addabi mata, wasu masu rasa rayukansu, dubbai sukan rasa rayukansu wajen aihuwa. Waɗanda kuma suka aihu, akwai kalilan wanda su kuma suke samun wannan cutar yoyon fitsari kusan 13,000 a shekara. To wa'annan 13,000 su muke kyautata sun cewa za su amfana da wannan tsari da muka kawo domin a tallafa musu su samu kulawa. Sannan kuma duk da haka, yara mata ƙanana da iyaye a mai da hankali wajen ƙarfafa musu jiki da abin da za su ci da kuma kulawa da su idan an samu juna biyu, a je asibiti akan lokaci, ba sai abu ya lalace ba. Mu rage waɗanda suke da shi, sannan kuma mu rage waɗanda za su samu ma a gaba.
Farfesa Muhammad Ali Pate kenan, ministan lafiya na Najeriya. To yanzu haka a garin unguwar Ɗantanoma da ke Gumel a jihar Jigawan Najeriya, agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Haka abin yake a filin gida ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa ɗaya daga cikin 'yan takara uku masu ra'ayin riƙau a zaɓen Iran, Sa'id Jalili, ya shige gaba. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mana Hanya. An kwashe shekaru 2 cib ba tare da an gwabza faɗa ba tsakanin manoma da makiyaya a wasu yankuna da suka yi ƙaurin suna da irin wannan rikici, rani da damuna a jihar Jigawa. Hukumomi da mazauna yankin sun ce nasarar ta tabbata ne sanadin wasu dabaru da aka bullo da su waɗanda suka sanya manoma samun gagarumar ribar da suka ce ba su taɓa samun irin ta ba a baya-bayan nan. Kwanciyar hankalin dai ta dawo yankin da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kiri Kasamma ne sanadin zaman sulhu da kuma ɗaukin da gwamnatin jihar Jigawa ta kai. Tuni kuma wasu yankunan jihar da ke fama da rikicin manoma da makiyaya suka fara begen samun irin wannan shiga tsakani. Yau a filinmu na Gane Mana Hanya, wakilinmu Zaharaddin Lawan ya je wannan yanki, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
A cewar hukumomi, yankuna da dama na jihar Jigawa sun shafe lokaci mai tsawo suna fama da rikicin manoma da makiyaya da kuma matsalar ambaliyar ruwa. Ƙauyen Kaba cikin ƙaramar hukumar Kirikasamma na daga cikin wuraren. Sai dai tsare-tsaren da gwamnatin jihar ta samar, ciki har da kafa wani kwamiti na sasantawa da yashe koguna, sun taimaka wajen yayyafawa al'amarin ruwa, abin da ya kai ga samun amfanin gona mai ɗimbin yawa. Gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi, ya yi min ƙarin bayani kan irin dabarun da suka yi amfani da su.
Da muka zo cikin yardar Ubangiji, ba wai saboda dabarar mu da iyawar mu ba, Allah ya taimake mu, mun zo a daidai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. To muka zo muka tsaya muka ga cewar muka duba al'amarin nan ya zame, muka kafa kwamiti na mutanen da suke a mazauna wurin, kuma wanda yake daga cikin su akwai wanda ake suke kawo faɗa. So muka ce to ku ne za ku kawo mana matsalar ƙarshen wannan matsalar da yardar Ubangiji. So muka kafa kwamiti, muka ba su dukkan abin da ya dace su yi, sannan kuma muka sa ido akan al'amarin, sannan kuma muka gaya muka nuna wannan kwamitin mutanen to dukkan mutumin da yake zai kawo cikas wajen samun wannan zaman lafiyar, to za mu iya hakunta shi hakunci mai tsanani. Kuma gwamnati ta tsaya ta jajirce akan wannan al'amarin. To Allah cikin ikonsa, yanzu a waɗannan ƙananan hukumomi bara an yi noma an girbe ba a kashe kowa ba, bana an yi noma an girbe ba a kashe kowa ba. Arziki ya dawo garin nan, garuruwa sun samu arziki. Yau kana ji aka yi aka tabbatar mana cewa mutane kusan 130 suka sai motoci a wannan garin saboda harkar noma. Kusan mutane fiye da 200 suka sai babura. Mutanen da kuma suka rushe gidajensu na ƙasa suka yi na siminti, Allah ya yawa da su. Mutanen da suka tafi aikin haji, Allah ya yawa da su. So kaga arziki ya dawo, mutane sun samu walwala, suna za su je gonakin su noma.
Gwamna Umar Namadi ya ƙara da cewa kasancewar jihar Jigawa Noma ne babban abin da suke tunƙaho da shi, yasa suka bijiro da tsare-tsaren da za su taimaka wa manoma.
Koyaushe abin da nake faɗa shine a jihar Jigawa noma shine tushen arzikin jihar Jigawa, kuma duka wata gwamnati da ba za ta ba harkar noma muhimmanci ba, to gaskiya ba ta zo da shirin da taimaki jama'ar jihar Jigawa. Saboda haka da muka zo a matsayinmu na gwamnati, kamar yadda muka sa ƙudurorinmu guda 12, noma yana ɗaya daga cikin waɗannan ƙudurori guda 12. Farko dai da muka duba, muka zo muka ba da noman nan muhimmancin da ya dace. Kuma hanya ta farko da zaka bayar shine na farko ka taimaki al'umma, a ba su kayan noma da sauransu. Sannan wannan bayan mun ba da taki da sauran iri da sauransu, sannan muka ga cewa to ya kamata ya za a yi kuma mu tsare maganar ambaliyar ruwa, sannan kuma mu kawo harkar tsaro, musamman wurin da muke magana a yau a ƙasar Kirika Sama.
Ardo Musa Lamido Sabo na cikin jagororin makiyayan yankin na Kabak a ƙaramar hukumar Kirika Sama da ke arewa maso gabashin jihar Jigawa.
A nan dai mu da mutanen gari da mu makiyaya ba wani abun nan, duk muna zaune lafiya, ba ma shiga gonaki, sai inda wani ɗan saura yake nan muke kiwo.
Yayin ziyarar da gwamnan ya kai ƙauyen na Kabak, ya jagoranci tattaunawa da al'ummar gari da jin ta bakin manoma da makiyaya kan sakamakon sulhun baya-bayan nan da aka yi a yankin, musamman game da harkokin noma da zaman lafiya. Abubakar Husaini na cikin mutanen da suka samu ɗimbin alheri sakamakon zaman lafiyar da aka samu daga bara zuwa bana.
Wannan dajin da ka ga ruwan ya wuce ta wurin, akwai kimanin hekta sama da 2,000 a wurin, wadda bara muka noma. Sakamakon gyaran kogi da aka yi shine ba mu damar noma wannan wurin. Kaga kamar ni, kamar shekarun baya bana iya noma ko buhu 10 ne, amma a bara sai da in samu shinkafa sama da buhu 400. Da rani ko sai da in ɗura tirela guda uku, sama da buhu 1,500 na samu na albasa. Bana siyar abinci. Na biyu, na sayi mota sabuwa dalga ta can, zan iya nuna maka ita, da ita na zo da nan wurin. Sannan da haya nake, yanzu na je na mallaki gida su kutum.
Kamar irin ka kuna za ku yi kamar nawa wanda ku samu wannan alfanu?
Ai ba za mu lissafa ba a garin nan. Ka duba fa, sama da hekta 3,000, hekta 3,000 fa ba kaɗan bane ba.
Duk an noma ta?
Duka an noma ta, ranka dai.
To menene sirrin?
Wannan sirrin shine gaskiya ya samo asali ne daga shi policy da shi gwamna ya kawo na gyaran kogi, da kuma gaskiya uwa uba abu uku ne. Kaga na farko gyaran kogi, na biyu maslaha da aka samu tsakaninmu da makiyaya, babu wani tashin hankali, na uku kuma akwai irin yadda gwamnati ta kawo yadda take raba taki na zamani. So taki da take bayarwa na zamani an ɗora shi akan turbar yadda yake shigowa hannunmu mu manoma direct, tunda text ma za a ma a waya ka je ka karɓi takin ka.
To sai dai duk da irin aikin yashe kogin da aka yi wanda ya bada damar yin gagarumin noma, mazauna yankin sun ce har yanzu akwai wuraren da ya kamata a ƙara yashewa.
Kamata yi ma a ce an yi hanya, domin amfanin da ake samu fita da shi ma wani lokaci idan da damuna ne ake kan iya samun matsala wajen saboda motoci, sai dai ƙananan motoci su zo su fitar.
Hanya daga ina zuwa ina?
Daga Kaban zuwa Marma, kuma da gada a wannan kogin, domin wannan kogin da kake gani yawa a bayansa akwai garuruwa irin su Kirika Sama, su Gayin, du a bayan wannan kogin suke. Yawa jirgi ake sawa, mashin za a sa jirgi a tsallakar da shi, amma mu babban burin mu yasar wannan ruwan da aka yashe, to karkara za ta fito ta rayu. Idan aka ce an yi mana river channel, to in Allah ya da mun samu hanyar yin noma sosai sosai fiye da da, domin duk gonakin dama a kwari suke. To Allah ya sa idan sakamakon ruwan ya sa babu gonakin sun yi karanci, amma sakamakon yahe hanyar ya sa gonaki sun fito da dama ana yi. Kuma dotsewar hanyar, rashin karashewan ya sa yanzu misali idan ka kalli nan gabar wajen kusan kilomita 5 ne duk ruwa ne ya cinye gonakin mutane, an yafa ku. Amma before ta girma ko kafin ta fito.
To alhamdulillah, gaskiya daga bara zuwa bana mun yi noma kamar kala biyu zuwa uku. Mun noma albasa, mun noma shinkafa, mun noma alkama. Gaskiya mun samu alkhairi sosai wanda ma ba za mu iya misaltawa ba. Mun samu ci gaba sosai 100%.
Kamar me ka iya yi wa kanka haka da 'yan uwa?
Ai ni yanzu abin da na yi wa kaina ba za ma su iya lissafa ba. Domin da wannan harkar na ma sai mota ta hawa ina hawa yanzu haka, da motoci da mashina a cikin wannan ƙauye namu. Akalla an sai mashina sun fi guda 50 sabi.
Shi kuwa Muhammad Idris Kaba da na tarar da shi a cikin gonarsa ta shinkafa, ya ce noman da suka yi yana da dama, shi yasa suka samu ɗimbin alkhairi, ko da yake ya ce sun yi asara da yawa a wasu gonakin saboda rashin ƙarasa aikin yashe kogi, inda ya roƙi gwamnan jihar Jigawa da ya ƙarasa aikin.
Nan a gona ta muka wani tana ba ruwa da ruwa ya janye, na noma na samu alheri yadda ya kamata, kuma ga shinkafa muna yi, kaga wannan shinkafofin ka gansu na ko to duna yara na ne ka gansu wayan nan, ko ba gaskiya bane?
Amma an ce shekarun baya nan wurin baka
Da ruwa ne yake ci.
Duk ruwa ne yake ci. Da aka zo aka tona mana wannan abu na din, sai ruwan ya daina cin gona, muka koma noman masara, shinkafa. Amma akwai matsala guda ɗaya da ruwa bai wuce, tonan bai wuce ba. To shine kaga dujejin nan, ka gani ko asarar da muka yi yanzu ma mun yi asara ta fita 500,000 mu ma a gidanmu.
Ok, iya ɓangaren ku kenan.
Iya ɓangaren mu ma kenan, eh. Ruwa da wancan wuyan ba a tona ba. Ruwa ya zo ya zagayo ta can, ya zo ya cinye mana gonakan namu.
To amma kamar me kuke so a yi ƙari akan abin da
Abin da muke so a yi ƙari, a tone mana wuyan nan ya je ya haɗu da na guru. Kawai shine matsalar. Idan an yi haka ba matsala a jejin garin nan kakaf, za a sake samun alheri yadda ya kamata.
To game da wannan ne na tuntuɓi Malam Umar Namadi, gwamnan jihar Jigawa, inda ya ce za su ɗauki mataki akan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar, amma ya fara da ƙarin bayani akan irin matakin da suka ɗauka game da yaƙi da matsalar ambaliyar ruwa a yankin.
Ko harkar ambaliya, gaskiya mun fito mun yi jinga tun daga Dabi a Ringe sai da muka kai ta har guri. Saboda haka gaba ɗaya wannan kusan ɗari kilomita 300 ne Kuma aka yi jinga, sannan kuma kogin muka sa aka yashe wani, saboda haka ruwan yana tafiya.
kuka yashe.
Allah cikin ikonsa da rahamarsa, bara da toce ba mu samu ambaliya ba. Haka bana ma muna roƙon Allah, muna fatan cewa in Allah da ba za mu samu wannan ambaliya ba. So yanzu ruwa yana fita, kuma duka gonakin nan kusan hekta 3,500 muka yi saving a wannan gurin, muka fito da ita, yanzu tun ana amfani da ita, ana noma.
Manoman suna cewa akwai sauran ƙarin hekta kamar 600 wadda yake idan an ƙarasa yashewar da kuma samun gada a tsakanin Kabak ɗin da kuma Kiri Kasamma, abubuwan za su ƙara haɓaka. Kuna sanar da wannan?
To ai kaga, ai in kaga tawagar da na tafi da ita, na tafi da ma'aikatan gona, na tafi da injiniyoyi da ma'aikatar ayyuka, domin na san cewar za a samu waɗannan koke-koke. So a nan take na gaya wa ma'aikatar ayyuka da gidaje su duba su ga yadda za a yi. A kwamiti ɗinmu na harkar ambaliya su zo lalle a kawo suwan bugi guda ɗaya.
Na motar da take yashe
Motar da take yashe kogi ɗin wannan, ce a kawo guda ɗaya da wuri lalle lalle a kai ta can domin ta.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi kenan a rahoto na musamman da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Umar Mika'il.
A yau Asabar kungiyoyi 16 za su ci gaba da fafatawa a gasar kofin ƙasashen Turai ta 2024 bayan kammala zagayen rukuni. Mai masaukin baki Jamus za ta buga da Denmark da ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya da Nijar. Kafin haka kuma Italiya ta shawo ta da Switzerland da ƙarfe 5 na yamma. An yi jimillar karawa 28 tsakanin Jamus da Denmark a dukkan gasa, inda Jamus ɗin ta ci 15, Denmark ta ci 8, kuma aka yi canja ras 5. Jamus ce ta jagoranci rukuninta na ɗaya da maki 7, yayin da ita kuma Denmark ta fito daga rukuni na uku a matsayin ta biyu da maki 3. Karawa tsakanin Italiya da Switzerland ko wannan ce ta 24, kuma Italiyan ce ta ci 10 daga ciki, Switzerland ta ci 3 tare da buga kunnen doki su 10. Hukumomi sun dakatar da magoya bayan Ingila shida daga shiga kallon wasan gasar ta Euro sakamakon rashin da'a da suka nuna kafin fara gasar a wasa da Sabiya. Mutanen da aka hukunta ba za su iya shiga kallon wasa ba a gida da kuma wajen Birtaniya har zuwa ƙarshen wa'adin hukuncin da aka yi musu. Sannan 'yan sanda na ci gaba da bincike kan wasu magoya baya da ake zargi da tada hatsaniya kafin wasan da Ingila ta tashi 1-1 da Sabiya. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Amurka ta yi tir da kalaman wariya da aka dinga nuna wa 'yan wasan tawagarta bayan doke tafi da ɗaya a wasan da suka buga da Panama a gasar Copa America da take karɓar bakunci. Ma'abota shafukan zumunta sun yi ta faɗa wa 'yan wasa Folarin Balogun da Timothy Weah da Weston McKennie maganganu waɗanda hukumar ta US Soccer ta bayyana da na ƙiyayya kuma waɗanda suka saɓa wa ɗabi'un mutanen kirki. Rashin nasarar na nufin mai masaukin bakin ta koma ta biyu a teburi da maki 3 iri ɗaya da na Panama, abin da ke nufin dole ne ta samu aƙalla irin sakamakon da Panama za ta samu a wasan ƙarshe na rukuni kafin ta iya wucewa zagayen kwata finals.
To gaida Umar Mika'il da labarin wasanni. Babban labarin mu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa gwamnoni ba su fahimci dokar mafi ƙarancin albashi ba, inji NLC, yayin da a labarin wasanni Juventus da Bayern Munich ke rububin Lukman na Najeriya. Ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya hada, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya hada mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗa a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.